Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Maryam Booth ta koka kan yadda mace 'yar uwarta ta jawo mata tsana da tsangwama ta saka ta a kunya. Ba sai mun tuna muku abu mara daɗi da ya faru da Maryam Booth ba, kasancewa bai kai daɗewar da za ku manta ba. Sai dai a yau jarumar ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram, inda ta yi wani dogon rubutu cikin harshen Turanci don ƙarfafawa mata gwiwa kan son junansu. Maryam ta fara da cewa, dalilin wannan gasa shine domin in yaba wa matan da suka rungumi ƙaunar junansu. Mafiya yawan lokuta nakan ga mata kan kyamaci juna ba tare da wani dalili ba. Ni ɗin nan misali ce na tsanan mace ga mace 'yar uwarta. Mace 'yar uwata ta ja mana hantara, zagi, tsangwama, ta kuma sa ni a kunya. Amma hakan bai hana ni nuna ƙauna da ba da tallafi ga wata mace da zan haɗu da ita a gaba ba. A matsayin mu na mata, muna buƙatar mu fahimci cewa muna da halitta ta matantaka, muna da rauni kamar fure. Mu ababen darajtawa ne kuma sarakai ne, kuma mun kasance ababen aso. Mu ne ke haifarwa da samar da zaman lafiya da kuma soyayya, sannan mu muke saka dukkan abubuwa su tafi daidai. Ya kamata mu ƙirƙiri hanyar wayar da kai don a fahimci ƙarfin da muke da shi a ciki, saboda ku yarda da ni, mun fi ƙarfin duk yadda duniya take kallon mu a yanzu, saboda duniya tana buƙatar mu yanzu fiye da kowane lokaci. Ya kamata mu daina asarar ƙarfi da ikon mu wajen ƙyamar juna. Mu mai da hankali wajen ci gaban junanmu. Mace ɗaya soja ce, amma idan muka haɗu bataliya ce mai ƙarfin da ta wuce dukkan wani tunani. Muna da ƙarfin da dole a dama da mu. Tuni dai masoya da mabiya suka ci gaba da yaba mata bisa wannan kalamai na hikima da ta yi, inda wasu kuma suka raja a wajen yaba wa tsadajjiyar kwalliyar Larabawa da ta tsantsara.